In akwai tambaya shi kenan, kuma babu tambaya malam ya muna addu'a. To, akram kallahu.
Akarmakallah, maganar kisa.
Na'am.
Maganar kisa.
To.
Mata masu zubar da cikunansu kuma me matsayin su? Me hukuncin su?
A ta wannan kuma gurum ne malam. Da waɗanda suka yi da waɗanda likitocin da suke ba su abin da ake, ai duk matsayin su ɗaya. Ai wannan na san ka sani mamma ana ai a ko a askari ai ya kawo irin wannan. Yan mutum 100 suka yi. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع الأذكار الذاكرين وجميع صلوات المصلين واجعل جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أطهر الكاملين عدد ما في علمك يا رب. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك حب لله رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba duk ranar Juma'a insha Allah daidai irin wannan lokacin, bayan an yi zikirin Juma'a an yi sallar magariba, za a tunatar da kawunan mu abin da ya shafi addinin Musulunci. Muna da yawan faɗin cewa ko da yaushe shi wannan karatun ba an zo a koya mu wanda bai sani ba ne ya tsarar da shi a tsakanin magariba zuwa isha'i ba tare da kila mun tafi zuwa wasu abubuwan da ba su dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa idan mutum ya yi sallar magariba, ma'ana sallah ko wace iri ce, ka zauna kana jiran wata sallah, to matuƙar dai baka cutar da wani ba ko kuma baka yi hadasi ba, ana rubuta maka ladan mai sallah har lokacin da wannan sallar ta zo wadda za ka yi ta gaban ka. Kaga kenan a taƙaice kenan inda mutum na zaune ba tare da cutar da kowa ba, to shi ma yana zaman masallaci ne a ma'ana, ba wai hakika ne ba. Na'am, na san kowa da ya sani. In ba manta ba, karatun da muka aje rana wata yau, in ba manta ba, mu aje hadisi na 38 ne ko? Ina tunanin da takwas ne, za a tashi kamar da tara kenan ko? Yau za a tashi da tara ko? Hadisin Ibn Abbas. Mun faɗi cewa dai Ibn Abbas an sha faɗan shi da duk hadisi ya kawo a kan shi, mafi yawa dai hadisai in suka zo akan sahabbai, ana ɗan faɗan kaɗan daga cikin biography ɗinsu. Shi Ibn Abbas dai ɗan uwa ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗan sha faɗan cewa haka, ma'ana ƙane ne ko kuma a tsari na iyaye, saboda mu an san sani yan mahaifinka na yayan mahaifin mutum sai a ce ma yayanka ne. To an san dai Abbas ma'ana ɗaya ne daga cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Abdullahi din sai ya muka ce baban shi, shi Abbas, sai ya laƙa mai sunan Abdullahi din alkunya shi Abdullahi, ma'ana ne ana yi mai wannan sunan ne ya yi replacing ɗin wancan Abdullahi mahaifin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a suna ba a daraja ba. Yace na'am, ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: inna Allaha tajawaza li an ummati al-akhta wan nisyan wa mastakruhu alayhi. Hadithun hasan rawahu Ibn Majah wa Baihaqi wa ghayrihima. Wannan hadisin yana magana akan abubuwa guda uku wanda dukkaninsu suna ƙara nuna darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda a magana sai a ce darajar al'umma shi, to ai al'umma shi ba mu da bambanci da al'umma ta farko da har ta ƙarshe, sai dai bambancin mu saboda muna al'umma shi. Shi ne sa ko kasance tunda muna al'umma shi, shi ko duk abin da yake da nasaba ko kuma intisabi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai kaga ya fi ko menene wanda ba shi ba a gurin Allah subhanahu wataala da gurin wanda ma duk yanda ya san abin da yake nufi. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in sani ne a inda yawan ibada ne, to an san an ma yi mu, saboda baiwa a ce mu ce shekara 400, 500, 700, kai kuma kila ka shekara 60 ko 70, amma ka ce ka kamo shi lada. Amma mun san Allah ya keɓance mu da wasu abubuwa waɗanda suke replacing ɗin ko da ko mai shekara 1000 ne, kamar irin su daren Lailatul Qadr, wanda an san sani duk shekara ɗaya tana, ko kuma duk dare ɗaya yana makin kusan shekara 82, ko kuwa ki ai ma'ana ba manzo Allah ya haɗa daren da daidai wata 1000 ba, a'a, ya fi wata 1000. In aka ce kuma abu ya yi, yanzu in aka ce Dangote ya yi Malam Ali kuɗi, ba ana ne a wai ya lunka shi so yi kuɗi ba, a kila ya lunka shi malala, ko na san lissafi mu sai yara ce malala gashin tunkiya. To ka gani ko tunda aka ce a'a ya fi shi, to zai iya wakila ya fi shekara 80 ɗin so babu adadi. To tunda dai Allah ya keɓance mu da wannan, to kaga ko da mutum ya shekara 1000 ko nawa, to ba zai yi mu daraja a gurin Allah subhanahu wataala ba. Yace wannan hadisi an samu shi, ya ce kala, ya ce inna Allah haqiqa Allah, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Ibn Abbas, ya ce tajawaza li an ummati al aqda.
Ya tsallakar da ni. A tajawuz tsallakewa ko kiyaye duk abin da ka faɗa yayi. Ma'ana ana ne Allah subhanahu wataala ba shi na nihin a'a shi an tsallakar da shi daga kuskure ba, a'a ai shi ma'asumi ne. La ya asuna Allah, mala'iku ma aka ce masa la ya asuna Allah, balan sana sai na rasulullahi, ai shi ba sai bai ma taba, bai taba yi ba, bai taba yi ba. Ma a saƙar rabu ko in ji Alfazazi ko. To ka gani shi bai ma taɓa saƙon ubangijin shi ba. A'a mu ne dai aka ce a an tsallakar da mu, ma'ana an yahe muna abun da muka yi akan kuskure. Abun da ka yi a kuskure to Allah ya yahe maka. Misali kila kamar yanzu mutum ya sha azumi a watan Ramadan, ka manta kila har ka zo ka samu ruwa ka sha baka sani ba, ko da har ka koshi kai a kawo maka abinci kala kala ka ci haka koshi, amma ka manta akan mantuwa, to duk abin da ka yi wannan iyakacin shi karanka azumi guda ɗaya. Amma kuma in mutum ya yi akan ganganci ko da lasawa ne sai ya yi kafara ko azumi 60, wasu ka ce ma 60 har da ɗaya ɗin wannan ɗayan ne. To kaga a taƙaice akwai bambancin kuskure da abin da aka yayi a mutum yayi akan ganganci. Ko da kisa ne, wal iyazu billah, kamar direba ko wani mai kama da shi, a ce ya zo ya yi kuskure ya taka wani ko kuma ya zan sanadiyar rasuwar wani, kaga ya kace kawai sai ya azumi. Amma ga dai shi kisa na ganganci mutum ya yi, a'a ai shi ka an tambayi Ibn Abbas ya ce babu tuba. Bayan ya tsufa aka sake zuwa suka sake lawa ba irin kamar musamman ta tambayar suka yi kamar ya mace wani tambayar ta farko aka sake tambayar shi ya ce ko so dubu za ku tambaye ni zan ce muku ba tuba. Abin da ya ce ba tuba yana ƙara tsoratarwa ne. Ya ce shi wannan da ya rasu din za ka je ka tada shi ne a cikin kabarin shi ya ma haƙƙin shi sannan ya sake kwantawa, kuma an san dai ai abin da ba a yi duniya ba lahira ba haka ba ne. To shi yasa ce a duk wanda ya kisan ganganci shi kan to wace za a guji jahannama, dama kowa ya riga ya sai wannan siyan. To da abin da mutum a in wannan siyan da mantuwa shi ko wancan kuskure wannan mantuwa, ka manta ne ka yi abu, kila ga mutum ne ya zo ya manta, an san sanin mutum ya yi sallah ba alwala, ma'ana bai da tsarki, to amma ya manta har kila ya shekara ne sai ya tuna, a wani sallah ta rage ta yi. Saɓanin ni saɓanin a'a inda gangan ne yayi. Yanzu duk abin da aka ce abdiya ko ba'adiya dukkanin su fa ana gyarawa ne a matsayin kuskure ko mantuwa. Amma in ganganci ne kaje yanzu kai sallah raka'a shida yanzu a isha yanzu ai ko raka'a huɗu a magariba da gangan kai ƙarin nan, to wannan mutum sallah ba za ta gyara saboda da gangan mutum na san dai an san da aka ce mata gangan. To mutum abin da kawai kai tsaye je aikata abin shi da gangan ba tare da tilasta shi aka yi ba. Wannan siyani shi ne ko mantuwa. Wa masu alai da abin da aka zo aka tilasta mutum ko menene, amma malamai sun yi tafasil, akwai abin da ko an tilasta ka ba za ka aikata ba. Yanzu mutum misali kawai sai ya ce ka je ka kashe mutum, to ko ya tilasta ka an ce ba za ka kashe shi ba, saboda ai zai iya yiwuwa kakka tunanin tila in ka kashe shi za ka kuɓuta, a zai iya sai ka kashe shi ma ya kashe ka. Shi yasa ba a yadda in mutum ya ce ka kashe mutum ka kashe shi ba. Amma in ba haka ba, a akwai abubuwan da ake tilasta bayan Allah su je su aikata. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ya zo a gaban manzo Allah ya faɗi yana kuka, kamar a ce mutum ya faɗi yana ta birkiɗawa yana ta birkiɗa a ƙasa haka. Shine sai na Rasulullah ke tambaye shi me yake faruwa, yake ce mai dukkanin bala'in duniya tare da shi. Yake ce me yake faruwa, yake cewa mutanen da suka kama shi ana tunanin kamar su Musailamatul Kazzab la'anatullah, suka kama azabtar da bawan Allah, sai da ya faɗi wasu kalmomi mummuna a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu ya tada mai da hankali suka sake shi. Shine zai zo gaban manzo Allah, sai manzo Allah yake ce mishi to ya kake jin imaninka? Sai yake ce ai imanin kamar ma yanzu ya mahi da ɗai. Sai yake ce da kogo suka sake kama ka to suka yi maka haka, to shi ma ka faɗa domin ka kuɓuta. An san duk kissoshin suka faru da irin su Imam Malik da su Imam Shafi'i da su Abu Hanifa akan matsalar cewa Alqur'ani halitta ne ko kuma a'a sufa ne. Wannan da kissa ce doguwa wanda ko wanda suka faɗi suka ce a'a Alqur'ani ba halitta ba ne, aka kashe su akan wata gwamnati da azzalima a ta wuce a lokacin, wadda dole ne sai ka ce Alqur'ani halitta ne sannan ya kun kasan kace Alqur'ani halitta ne, ai ka yarda Alqur'ani ai sifa ce ta daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ai magana shi ce. To kaga ai kuma shi Allah bai halitta magana shi ba, wannan abu ne wanda ba a buƙatar ka tsaya kana bincike ta yaya ya faru. To wannan kaga su tilasta su akai, ko mutum ya je yanzu kamar irin lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana tare da Sarra, sai a lokacin sarki na Maruzi ko na Mamurki ta a hukunci ta da Maruzi, sunan shi na Maruzi, ya tare shi yake tambayar shi Ya kake da wannan matar? Yana da wata mata mai kyau shi Annabi Ibrahim, mahaifin Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Shine sai Annabi Ibrahim yake cewa ƴan uwata ce. Ma'ana Annabi Ibrahim ya ce ƴan uwar shi ce, bai faɗi cewa matar shi bace, ya ce ƴan uwar shi ce, ma'ana a musulunci. Saboda a duk duniya tana ɗaya daga cikin wanda suke musulmai tare da shi, ta ce matar shi. Kaga a lokacin da zai ce matar shi ce, kila za a tilasta shi a aikata wani abun da bai dace ba. Duk da dai haka su Allah dai ya rige ya keɓance su da tsari wanda ba mutum ɗan adam bai isa ya cutar da su ba. To ko da kake da iyalinka, ka da irin mutanen banzan nan a titi, ko wanda suke tare mutum, ko su zo gida su wa mutum rashin kunya irin can ƙauyuka kamar irin Sokoto, Zamfara da sauran ƙauyukan Katsina da sauran dai duk inda wani musibin suka rige suka yi kaka haka. Kila a zo a ce mutum sai ya saki matar shi ko a kashe shi, ko in bai sake ta ba za a yanka shi, ko in bai sake ta ba za a yanka ɗan shi, ko za a yanka mahaifiyar shi. A to wannan ko saki dubu aka ce mutum ya mata shi ya mata ko da dubu ne, wannan da sun tafiya su wannan sakin bai saku ba, saboda an yi ne akan an tilasta shi, ba an yi ne akan ba yayi ne akan mi akan ra'ayin kanshi ba. Dukkanin dai abin da zai tilasta ka aka yi, to wannan komai ne in dai ba abubuwan da na muka ce malamai sun rige sun tsallake ba, ma'ana sun cire su irin abin da ya shafi kisan mutum. Shi kan a'a, an ce ko an tilasta ka ba za ka kashe mutum ba, da sauran wasu abubuwa waɗanda ba haka ba. Wasu suka ce ko da a ce mutum a ce ya zo mace, shi ma ba za a, ma'ana bai halatta bai zo mata ba, saboda an san shi namiji ba zai iya zo mace ba sai tare da shawa, amma ita mace za a tilasta ta ko tana buƙata ko ba ta buƙata a zo mata. To ita wannan, to wannan ba zai shahi addinin ta ba, ko ba zai shahi mutuncin ta ba, ba zai shahi auren ta ba har a gurin mijinta, saboda ni tilasta ta akai. Wannan hadisin hadisi ne ya ce hasan, kuma hadisin hadis hasanun wanda yana daga cikin ruwayar Ibn Majah wa Baihaqi wanda suka rawaito wannan hadisi wa gairuhu ma da wani su. Nan baka dace Sahihul Bukhari ba ko Muslim ko da sauransu, amma dai ambaci ɗaya daga cikin wannan wanda suna daga cikin manyan manyan suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga hadisi na 40 kenan ko? To a tsarin hadisi, a tsarin littafin nan, to hadisi na 40 shine cikon shi. Amma mun ga ya cewa yanzu wannan shi hadisan shi ya kai guda hadisi 50. Akwai wanda za ka ga hadisi 50, 42, wanda za ka ga 45, amma dai shi dai sunan shi dai arba'una hadisi. Yace al-hadith al-arba'una, hadisi na 40, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi faqala kun fi dunya ka'annaka garibun aw abiran sabil. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqulu idza amsayta fala tantazir as-sabaha wa idza asbahta fala tantazir al-masaa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Rawahu al-Bukhari. Sabanin wannan hadisin da wancan, wannan shi ya kawo sai ya ce Bukhari ya rawaito, wancan kuwa ya ce Ibn Majah da Baihaqi ko da sauransu. Wannan hadisin Ibn Umar ne. Ibn Umar an faɗa, an sha faɗan cewa ɗan ɗa ne daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma shi ma ya ɗaya daga cikin waɗanda suke da lambobi a cikin sahabban manzo Allah, waɗanda kowannensu nan ba shi ba kowa ke da ita ba. Da shi mahaifin shi yayi hijira, wannan hijira wanda su kaɗai suka yi irinta, suka fito, Umar ya faɗa a garin Makka, ya shaida ma kowa, ya fito ƙarara ba koyo ba komai, ido na ganin ido yayi wannan hijirar da shi wannan Abdullahi aka yi. Sannan kuma bayan haka shi Abdullahi ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda suke da ɗumban ilimi fiye da tunanin mai tunani. Na farko dai kaga dai dan uwa na Sayyidina Hafsa, matar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga yana zuwa a gidan, kamar a ce ka san sanin ko dai a ƙauye kai aure, to in matarka na da ƙane, to sai ga shi ƙanin kila in ma kusa da gida ne, sai kila bacci ɗaya ke raba shi da gidan nan haka. To shi har bacci ma yana yi a gidan, saboda an san yaro wani hadisi wanda aka yi sallar dare tare da shi ko. To kaga yana zama a gidan, ya san ma'ana, ya san sirrurrukan abin da ya shafi addini da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan gaske fiye da tunani na ni ko kuma in ce tunani mai tunani. Na shine wannan Ibn Umar ɗin nan. Kuma mun faɗa cewa dukkanin mabiya in ka raba karatun abin na hadisan Imam Malik waɗanda ya rawaita, waɗanda aka rawaita a Muwatta Malik, kusan rabi ma ana dogara da karatun Abdullahi dan Umar ne. Wani Abdullahi dan Umar dai shine dai wanda yake yayi umra, aka ce yayi aikin hajji da ya fi 50 ko kuma 70, a 50 wasu suka ce, amma yayi umra har sau 1000 saboda tsananin wannan kwaɗaitarwa shi da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a garin Makka ba, a garin Madina ba yawon takalma.
Saboda ɗaya sunnan manzo Allah. Sannan shi duk abin da ya ga manzo Allah yayi, da a ce manzo Allah ya zo ya tsaya a wani wuri haka, to ko menene ko bai da kuma shi sai ya zo ya tsaya wannan wurin. Shi ka sare da ma shi duk wasu abubuwa na aka ce maka manzo Allah ya aikata, to zaka iska Ibn Umar ya aikata ire-iren su. Na ya ce to shine wannan Ibn Umar ɗin. An sani sanin cewa in kana tare da mutum wanda yake babba, to kullum abin da yake maka nasiha in kana yare ne maka nasiha abin da zai amfanar da kai a addininka ko abin da zai nisantar da kai daga cutarwa. To shine wata rana sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai ya riƙa kamfalin shi haka, ya dafa kamfalin shi, to yake shaida mishi, yake ce mishi, ya ce akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi, manzo Allah ya riƙa kafada na haka. Inda ce bi manki bayya, to ka kenan kamar yana gaba ne sai ya dafa hannun shi haka. To amma tun ashe ce manki ba ma kila kawai yana tsaye ne haka, sai ya dafa kafaɗa shi. Fa qala, ce kun fi dunya ka annaka garib, ka kasance cikin duniya kamar bako. An san dai bako, bako ya tashi ya tafi zai yi tafiya, to ya zo ko da ya zo a gari an tsaya, kila ya kashe ya sha ruwa ko a yi sallah. Kuna cikin mota ne za ku je kila Sokoto ko Kano, sai a zo Ibadan, sai a ce a tsaya a sha a yi sallah ko a sha mai. Kai ka tabbatar da ba an zo don a zama ba, ko baccin rana ba za ka yi cikin masallacin ba, tunda ka san kana ƙoƙari ka ga an yi sallah an fita an mota an wuce. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffata ma Ibn Umara a duniya, ya ce ka annaka garibu, kamar cewa kai bako ne. Dama ko kowa san wanda a duniya bako ne, au abirin sabil, ko kuma ɗan tafarki wanda yana tafiya ya zo makin lokacin da kakanninmu suke ɗaukar goro daga nan suna kaiwa arewa, to sai a ce mutum ya je ya samu wani ice mai gwafa ya sarkafa wannan goro har ya huta, in ya huta ya sake saka kan shi ya wuce. Kaga ba dai da niyyar zama ba, shine abirin sabili. Haka ake son mutum ya ɗauki duniya kenan. Wa kana Ibn Umar, Ibn Umar ya kasance radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara masa da shi da babansa gawani, ya kula ta idza amsaitu, idan ni yammaci, fala tantazir sabah, ban taɓa tunanin cewa in kai gobe. Kuma haka ne imani ga mai imani. Ma'ana in yanzu irin yanzu a zai lissafa kanshi akan cewa shi goben ma yana nan. To kaga kenan wannan ƙalubalen mu wanda kila za ka ga yanzu in muna son mu yi takara sai ka ce za ka jira har ɗan, ma'ana wanda a saman kujera ya gama shekara shi 8 kai ma ka hau. To kaga ƙalubale a gurin mutum irin wannan. Ya kamata a ce kowanne mai sanin cewa a'a zai iya yiwa daga yau ko kuma sallar da ka yi ta a magariba, to kila ba za ka sake maimaita ko wace sallah ba, ko kuma wannan magariba za ka sake maimaita ta ba. To in dai mutum na sallah kamar sallah ta ban kwana ko da yoshi, to shi ne zai tsaya duk abin da za ka yi in dai ka ɗauke shi wannan ba zai yi wahala a ce na maimaita shi, to za ka tsaya ko mutum ya gyara ayyukan shi insha Allah. Yace wai za asbahata, idan ni wayi gari, fala tantazir masa, ba zan saurari sahiya, ba zan saurari yammaci ba. Ma'ana yan ka wayi gari sai to bai lisa kan shi cikin mutanen yamma wanda za su kai yamma da ma'ana da yamma kenan, saboda ya san mutuwan ko yanzu ko yanzu. Wa kuz min sihatika, ka riƙa daga lafiyarka, ma'ana ta da kake lafiya kalau, ka tashi ka samu kila ka saba ma kanka da qiyamul layl da su abubuwa nau'in da ibadu waɗanda bayan farilla, irin su azumin Alhamis da Litinin da sauran dai ibadu, sauran nafilin da zaka tashi ka yi domin Allah, saboda ka saba ma kanka jiki. Saboda limarabika, ko da rashin lafiya ya zo maka, duk aikin da ka saba yi ko doshi ya zama maka jiki a dit, ko doshi kana yi, to ko da an samu akasi baka yi ba, rashin lafiya ko na mai kama da wannan, to a gurin Allah zai rubuta maka ladar kayi aikin, saboda ya san ka ƙi yin aikin ne saboda ka kasa ko wani uzuri, ba ka ƙi ba ne saboda baka iya ba, ko a saboda ba ka yi ba. Ma'ana kuma kaga ashe tana yake nuna mana kenan, ashe duk aikin da ka san za ka ɗauki kana yi, ka ɗauki makanka wanda ka san duk dare za ka iya yi shi. Misali, kila ka ɗauka makanka duk dare za ka yi saukan Alkur'ani, amma kila in ka yi yau za ka yi sati baka sake koma ba, ko in ka yi gobe sai ka yi wata. To wanda ɗauka makan shi izo biyu biyu kullum, ya ɗauka makan shi duk dare karanta izo biyu, ya fi ka lada a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda shi ne ya sa shi a matsayin present continuous nashi ko da yaushe yana yi, to kuma ladan shi tana ta. Amma in za ka yanke ka yi sati 3 baka sake ba, to wannan baka daga cikin mutane suka dawwama suna yi. Musamman su Allah ya faɗa cewa ahabbul a'mali ila Allah adhamuha wa in qalla. Kaga ko da karanci ko mi ƙarancin shi, saboda shi a gurin Allah yana amfani da niyya ne, ba wai yawan ibada ba. Niyya ita ce take determination ɗin aikin bawa, ba wai yawan yi ba. Ko da ka yi da yawa, ka yi so 1000 ko so 100 ɗo rana, amma in baka ɗore kana yi ba, to bai kai wanda ya ɗore yana yi ko da yaushe. Ya ce wa min hayatika limautika, da kuma mutuwarka, ma'ana rayuwarka Ya kasance kai ka tara ibadu waɗanda duk ya kamata ka yi, wanda Allah ya ɗora maka da wanda kuma ka ɗora makanka, saboda milimauta ka, saboda rasuwarka, saboda ko da ka rasu, to already ka rige ka yi gosul ɗin ayyuka waɗanda ka tara a rizabuwar ɗinka, wanda za su iya zama maka madogara tare da soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada mu ce a aiki kawai ake dogara da shi, sai tare da manzon Allah, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine ruhin ibada. Wannan hadisin yana da faɗi, da a ce ni mai ilimi za a yi bayani akan shi. Wannan ya nuna mana dai tsananin menene duniya. Duniyar nan dai kaga a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wuri ba ne wurin zama. Da haka kuma duk masoyin shi, shi ma dole ya ɗauki cewa duniya ba wurin zama ba ne. Amma ba a hana ka ji daɗin duniya ba in Allah ya baka, amma dai ka bi shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarta. Mun san akwai annabawan da suke masu kuɗi ne, masu mulki ne, irin su Annabi Sulaiman, su Annabi Ibrahim da sauransu. Kaga duk duniyar bata hana su bin Allah subhanahu wataala ba. Ya kasance dai ko da Allah ya tara, tunda shi ke tara mutum, to kada ta nisanta bawa a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma ita su bayan Allah kullum suna ɗaukar duniya duk abin da take a'a kamar wani tsani ne na hawa, ko kuma mota ce ta hawa ka tsallake zuwa ga wani wuri. Saboda aikin da za ka yi a duniya shine ya kasance aikinka, ko kuma motar ka da za ka hau ka kai ta kai ka lahira, ko kuma shine gulbinka. Ma'ana kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, ya ce inna lillahi ibadi fudana talaqu dunya wa kafu fitina nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyil fadana ja'aluha lijjatan wattakazu salihul a'mali fiha sufuna. Yace Allah subhanahu wataala da wasu bayan Allah waɗanda su gaba ɗaya suka dibi duniya, suka gane cewa ita duniya ba wurin zama ba ce. Kawai sai suka sake ta saki uku, an san saki uku ba a dawowa ko sai an yi aure wani wuri. To shi saki saki suka mata batti gaba ɗaya. Saboda menene? Sun san sanin cewa ita duniya ba wurin zama ne. Yace to sai suka riƙe ayyukansu, fattakazu salihul a'mali, sai suka riƙe ayyukansu waɗanda suka yi kyaukyawa, sai suka mai da su ita duniya suka mai ta ruwa, ma'ana gulbi. Sai suka ɗauke su kuma ayyukansu salihul a'mali fiha a cikin duniya as-sufuna, suka ɗauke su gulabe, ma'ana jiragen da suka hawa su tsallake a duniya. To kaga a ce a taƙaice ita duniya har yanzu ba wurin zama ba ne. Kuma mawaƙi ya ce hiya dunya aqalla min al-qalili wa ashiquha azalla min az-zalili tusamma bi sirriha qaumun wa tu'am wa hum mutakhayyiruna bila dalil. Wannan mai ko Alfazazi ya faɗa ce sabautu ila dunya wa zulu bila yasbu wa garraka minha salmun batinuha har. Yake ce wai kana karkata zuwa ga duniya, ya ce kai baka sani ba, ai ita duniya zulu bi ma'abuci hankali, wanda shi ma'ana allubuwa ba irin wannan hankali na ba wanda shi da zaka iya ƙirga naira 5, naira 10, a'a, hankali na haƙiƙani wanda yake shirye da mutum zuwa ga addini. To mai ita kan mai irin wannan hankali lafi ba zai karkata zuwa duniya ba. Saboda mi? Ai ita duniya tana nuna ma kullum ka shigo ciki abun mai kyau ne, in mulki ne, in kuɗi ne, kana tunanin in kai ka huta, in mulki ne kana tunanin in kai ka huta, ina ai sai ka yi wasalmuha, ma'ana za ta ma ba kana ganin zahiruwa mai kyau, amma fa baɗinuha harbu, a cikin duniya can cikin faɗa ne kawai, ma'ana takobi zai yaƙe ka. Saboda tabbatar da cewa yau a ce yanzu gwamnan jihar nan wanda a yake gwamnan jihar nan ba zai taɓa zuwa nan ya kwana haka nan Allah ya waye ba, kaga ba zai yi ba. Amma kila muna zai mu kwanci mu haka nan Allah ya waye. Saboda menene? A'a, ba mu da mulki. In kana da mulki ko kuɗi ko wani abu, to dole ka ga da zama ka san zai sai ka san inda zaka zauna. A cikin jeji ba za ka yadda ka tafi inda ka san ba tsaro ba. Kaga har yanzu me ya ja maka rashin hutu? Wannan duniya. Kuma Alqur'ani a suratul Yunus yana faɗi, Allah subhanahu wa ta'ala ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtala bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhat al-ardu zukhruha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghnaw bil ams. An ce wallahu yad'u ila darus salam ko to ya ce ita duniya, misalin duniya kamar dai ruwa ne wanda Allah ke sauka zuwa daga sama. In aka saukar da su daga sama, sai wurin da ya bushe, kamar yanzu inda aka yi rani ba komai, to in aka yi ruwa, in damana ta zo, wurin da ka ba kamar tunanin ƙwaya ciyawa ta fito, sai ga tana fita, wanda a da san da akwai rani ba za ma ka san akwai ta ba, amma sai ta fito da abin da dabbobi suke ci da abin da mutane suke ci, kai har ƙasa ta koma ado, ya kasance ta yi kore sharat. To har ma'abuta noman ko ma'abuta gonakin sai su rinka ganin kamar tunaninsu ne ko dabarunsu ne. Kila ma lalace a ai na sa taki ne ko irin nan mai kyau ne ko mene ne, har mutane su rinka ganin tunanin kamar su ke suke da ƙarfin dabara su ne ko iko su ne yasa wannan abun yayi.
Wata rana Allah subhanahu wataala kuma ya ce kawai lokaci da ya kwana a tashi, sai kaga abin ya rige ya, sai kaga lokaci yayi, ma'ana wannan abun ya koma kamar ba a yi ba, an sheke abun, an yi komai. Kuma suratul Hadid tana gaya mana, ya ce i'malu annamal hayatud dunya la'iban wa lahawan wa zinatan wa tafakurun bainakum wa takathur fi amwali wal auladi kamasalil gais a ajabal kuffar nabatu. To kaga ko wannan da ya isa mutum ya gane cewa ita ke duniya ba wani abu ba ne, sai dai kawai mutum ya diba abin ado da wasa da komai da tara ƴaƴa ana alfahari da dukiya da komai. Wannan dai kuma ƙarshe dai yana nuna mana ita dai duniya ba wani abu ba ne wanda a abin alfahari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce ad-dunya hadratun, ad-dunya hadratun hatira, ya ce ya akulu minha barru wal fajir, ya ce al-akiratun malakun adilun ya hukumu minha adalun, ko kuma qala sayyidul anami yake cewa, ya ce wa yahiqqul haqqa wa yubtilul batila fa kunu abna'il akhirah wa la takunu abna'ud dunya fa inna kullu ummin yattabi'uha waladuha. Manzo Allah yake cewa ita duniya dai ma'ana kore ne abinci wanda za ka ga mutanen kirki da mutanen ƙwarai suna ya akulu min ha barru wal fajir, da mutanen kirki da aka san haka kowa zai abin da yake a ciki. Yace kuma al'akhiratun wa'adun, ya ce ita shi ma ranar lahira lokaci ne wanda baya sabawa. A gare shi kuma akwai sarki wanda yake shari'a da adalci, wanda yana ba mai gaskiya gaskiya kuma yana ƙaryata maƙaryaci. Yake cewa ku zamo 'ya'yan lahira, kada mu zamo 'ya'yan duniya. Yace saboda dukkanin ita duniya, ita uwa, to ƴaƴanta suna binta. Ashe kaga aka ce maka dan duniya, ashe zagin ka ne ma aka yi. Saboda duk wanda aka ce dan duniya to an zage shi ne, ma'ana kuma an ce shi baya editing din rayuwar shi ne. Kuma ana so ita rayuwa kasance kana editing din duk ko da yaushe, ya kasance ka iya gane cewa ina abu yake zo maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa duk mutumin da bai damu ba da inda abincin shi yake zuwa, ma'ana yaki halal yaki haram da haram duk gaba ɗaya, ya ce shi ma Allah subhanahu wataala ya taya jefa shi auta, ba zai jiwa duk inda ya samu zai jefa shi. Saboda menene? Kaga an yi mai jaza'an bima kan. Jiya da kyau dai mu kasance duk abin da mu iya sanin yanda yake ko mu san matsayin shi a gurin Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi ya riga ya ƙara rawahul Bukhari. Akwai lokaci? Eh, to za mu je hadisi na haji wa arba'una kenan ko? To shi ma wannan duka dai Abdullahi Abdullahi ne jerin hadisan nan gaba ɗaya. Wancan Ibn Abbas, wannan Abdullahi ibn Abbas suna kace mu Abadala, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ibn Asim. Amma akwai Abdullahi suna da yawa, amma dai wannan sai aka jera su guri ɗaya. Yace to, ya ce an Abi Muhammad Abdullahi bin Umara bin Abdullahi bin Amr bin Asim radiyallahu anhu, jikan Asi dan wa'il babban kafirin nan. Kaga Allah ya fitar da haske cikin duhu kenan ko? Na'am. Qala radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'a lima ji'ta bihi. Na'am, hadith sahih rawaina fi kitabil hujjati bi isnad sahih. Wannan hadisi an rawaito shi daga Abdullahi dan Umar bin Asi, Abdullahi bin Umar bin Asi. An sanin dai shi Abdullahi sahabin manzon Allah ne, shi kuma Umar din shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna da hadisai masu girma. Akwai hadisan da aka rawaito gare su wanda gaba ɗaya hadisin ne su fa suna dogaro da wannan hadisin na lokacin da wasu mutane kila ko kuma in ce ko son zuciya ko kuma rashin fahimta ake cewa ba a yin azumi in ya faɗo ranar Juma'a ko ranar Asabar. Wannan ko wani aika son sanin da Arba ta faɗo ranar Asabar, ai ta ce ku ce akan haka. To wannan abin jin daɗi, wannan sai ya raba mana gardama. Shine bawan Allah nan ya tahi da sai Musa ibn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake ce zai yi azumi kullum ko yau, sai manzo Allah ce mishi a'a, ya yawa, ma'ana dai kamar dai a ce ya yawa haka. Sai manzo Allah da karke dai har suka shirya, sai yake ce mishi yayi azumi irin azumin Dawud. Sai to azumin Annabi Dawuda shine wanda yana azumi, in yayi azumi yau gobe ya sha ruwa, in yayi azumi yau gobe ya sha ruwa. To kaga yan kaddi in dai haka aka yi da cewa wannan Annabi Dawud ya irin wannan azumin, kuma shi Abdullahi bin Umar bin Asim shi ma ya yi irin wannan azumin, to ashe hakika ba za a hana azumin ranar Juma'a ko ranar Asabar ba. Misali a haka sai a ce to ba za a yi azumin ranar Asabar ba, sai ya tashi muƙaddar sai ya ɗauka ranar me kenan, Lahadi. To alhamdulillah, Tun da ma dai in yayi ɗaya ba zai ɗaya ba. Haka har ya ƙara da rayuwar shi. To sai ya azumi ranar Lahadi, gobe ranar Litinin har zai sha ruwa. Sai ya yi azumi Talata, ranar Laraba ba zai yi ba, zai sha ruwa. Sai ya azumi Alhamis, ranar Juma'a ba zai sha, to Asabar ba. To kaga da haka ne malaman suka doke, sauran malaman suka ce a wai azumi ya faɗo ranar Asabar, a'a ba za a yi azumi ba saboda mutane suka yi kamun kihi waye waye. In dai ka yarda da wannan hadisin ya inganta, hadisin shi Abdullahi ibn Umar Asim, to dole ka ce za a yi azumi ranar Asabar. Shi dai kawai aka keɓe ta ne ita kaɗai, in kai ba za ka sake yi ba sai Asabar, kuma haka to kai kamar wani abu, a'a shine ba a so kai haka ba. Amma dai kana azumin ka har ya faɗo. Kuma yanzu mutumin da ya kafara, kila Allah ya wal iyazu billahi ya kare azumi, zai yi azumin me? Zai yi azumin 60 misali ko? To in ranar Asabar shi ma zai tsallake? Ai ya tsallake, ai ya zube, ko na kisa ko na wani mai kama da wannan. Ashe kaga dai kenan azumi ranar Asabar ba za a ce sai dai a ka keɓe shi shi kaɗai, ka ce shi kaɗai za ka yi ne, a'a. Amma dai a wai ta faɗo ta ishe kana yi ciki, to ai da ma ta ishe kana yi ciki. To shi aka samu wannan hadisin gare shi, shi Abdullahi ne. Ya ce kala, ya ce radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da shi da shi da baban shi duka gaba ɗaya. Kala ce ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ne tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu tabi'a lima ji'tu bihi ko taba'a kuma ya da yake ni ina yana rubuce da Warshi ne, na san kila ku naku Hafsu ne ko? Na'am. Yace imanin ɗayan mu gaba ɗaya, kowanne mu imani annabi akwai bambanci. Wannan hadisi ya ce a bambancin hadisin shi na Anas ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsihi ko, wannan yayi wancan ƙarfi. Eh, wannan yafi wancan ƙarfi, saboda shi ka wannan da ka ƙin wannan ai mutum ya kafirta. Sai ya kasance imanin ka ba zai cika ba, imani na naka gaba ɗaya ba zai cika ba. Wancan a imani ne bai complete ba na Anas bin Malik, saboda a baka so ma dan uwanka abin da kake son kanka da shi ba, ba a ce kai ba musulmi ba ne, a ka kasance da imani sadiki wanda ake nihi, to imanin nan bai cika haka ba. Amma shi kan wannan ai ba ma magana imani, musulunci ma babu. A mutum ai in yanzu haka ai bai da musulunci. Gashi na ina son da dama duk ku malamai da kun sani. Yace la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'a lima ji'tu bihi. Sai ka kasance son ka da kake yi, son zuciyarka yayi daidai da abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Me ya zo da shi? Alqur'ani, addini. Ta yin mutum ce baya addini baya alqur'ani, ai ba musulmi ba ne. Kaga ne yanzu ba ma maganin ma imani ba, musulunci ma bai cika ba. Wancan ko maganar imani ake, ba san ko an fahimce ni ba. To wannan kaga wannan hadisin ya fi wancan ƙarfi. Kuma duk mutumin da ya kasance ya bi bisa yiwuwar zuciyar shi, a to ai kowa ya riga san da mai ta'alim ya faɗa ce innal hawa lahu wal hawani bi ainihi wasari kullu hawa sari'ul hawani ko a ka'ida shi dai inda duka bisan zuciyarka to za ka gani, za ka ga abin da za ka gani. To dole ne ya kasance ɗan adam ya kasance a duniyar shi gaba ɗaya, a rayuwar shi duka duka, ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya ji wannan abin ya yi mai daɗi akan komai, ko da ko ire-ire na ne wanda ragganci da lalaci ya kasa sa ka aikata, amma ka ki aikatawa akan kasala, ba ka ki aikata akan kana kyama abin ba. Na san kowa ya fahimta. Akwai abin da za ka yi amma ba kana so ba, akwai abin da ba ka yi ba amma kuma kana so. To kaga in ka yi a matsayin baka so, ai ba lada. A ba dan tau ya faɗa ce ko tuwo ya ba lada ba? To ba shi kirarin ba. To ashe ka yi abun kana so, kuma ko da baka samu yi ba, a'a kai ka yadda da mai kyau ne kuma kana son ka aikata, Allah ne kile ba bai baka da maka aikata ba. To har yanzu kan ana maka dan mahon imani, ko kuma a ce kana cikin a kama shi, yanzu za a kama shi. Mun sani dai kusan kila 2006 ne ko 8 ne, inda 8 and 10, sadda ƙaramin ɗan sanda da ba kowa ba shi ya samu Tafa Balogun hankali a hannu, kaga sai kuma sai da ya sare mishi. Ashe kaga biyayya ce wadda ba irin biyayya addini ba. To amma shi abin da ake so ga ɗan adam ya kasance sami'ina wa ɗana. Alqur'ani ya ce wa ma atakum rasulu fa kuzuhu ko wa ma nahakum anhu ya ce fantahu. Ma'ana abin da manzon Allah ya zo da shi ko ne iri ne, a'a kawai ka ji sami'ina wa ɗana alar ra'as wal ayn. Ma'ana inda aka ce wannan manzon Allah ya hana, to komai daɗin abun nan ka ji baka jin daɗin shi. In aka ce kuma wannan halas ne, to ko da darbejiya ne, tunda halas ne, halas ne. An ce sayyidina Maulana Shehu Usman bin Fodi ta game da wallahi da rahmati, shi duk abin da aka ce haram ne bai jin daɗin shi.
Ji shi kamar kwatuwa, kamar hanzu. Saboda mene? Saboda kaga shi a nan yanzu ba yana rayuwa ba ne irin rayuwar son zuciya shi, yana rayuwa ne irin rayuwar addini. Duk abin da aka ce addini ya ce daidai ne, to shine a gurin shi daidai. Abin da aka san haka kuma aka san haka. Za ka so ɗan adam ya kasance abin da ya zo a Alƙur'ani ka ji shine abin da an rayuwa ka ta yi. Abin da ya zo kuma ba haka ba, to ka ji cewa shi ma ba haka ba ne. In Alƙur'ani ya ce wani abu haramun ne, ko mai jin daɗin shi. An ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sauƙi ayar hana shan giya, wani ma ya ɗauka ya kai ga baki ya ji an sauƙi ayar, wani ma ya yi tsiminta ya aje, wani menene, amma gaba kowa ya hannu akan ta. Saboda menene? Saboda yanzu Allah ya ce ya haramta. In kuma shi in Allah ce ya haramta, kawai ka hannu. In kuma Allah ce ya halatta, kawai ka yi daidai gwargwadon iko. Amma ko akwai bambanci hani da umarni. Shi hani ba a buƙatar masa da'a, shi kan hani dole ka hannu. Amma shi umarni ai kana yi bakin gwargwadon ikon ka ko? A to yanzu an ce ka hidda ga suruki na, an ce ka hidda duk miliyan 1 ka hidda mata 25,000, ba shi ba ne 25,000 ne ko? Ba shi ne abin da shari'a ta cewa? To kaga ai wannan minimum requirement ɗinka gwar bakin daga wannan selo kana hidda 24,900, ai ba ta yi ba ko? Ehe, to in kace za ka yi da 30,000 30 ba ita yi. Kaga mu shi yanzu Malam Ali gwargwadon iko ce dubu arba'in ashirin da biyar zai da cikin miliyan 20 shi ko miliyan shi 100. To shi kuma sai ma Kabiru ya ce a'a, shi zai ba da 40,000 40,000. Kaga me wa man zada zada Allah, ko ba haka ba? Ehe, to shi kaga wancan shi a wurin umarni kana yin gwargwadon iko, ba a buƙatar gwargwado. Shi ka in dai hannu dole ka hannu. Amma umarni Allah ce ka yi aure, to ka gwargwadon iko ka kila ka za maka aure ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Amma wajen umarni, wajen tun an ce an hana ka yi biyar, to ko ka dan sarkin kuɗi ba za ka yi ba. Shi akwai mancin umarni da hani. Za mu tsaya nan, ba mu shiga wannan hadisi saboda lokaci yana tafiya ko kai kasance muna cin haƙƙin bayan Allah, tun akwai matafa kuma akwai wanda suke da uzurinsu. Za mu ajiye hadisi a nan, za a Allah ya sa sati ya dawo, in mu ne ko mu ko wasu, to kaga za a tashi hadisi na 42 ko shi ma dai wannan hadisi ne na Anas ɗin.
Wannan littafin iya 45.
Ya wanda tsaya? To ba wanda na shi ya wuce?
Ya wuce. Wannan ya wuce. Wannan ma ya wuce.
To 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 nan za a yi handale, a yi hatama ko a tun na san akwai wanda nasu yake da sama da haka, ko za a ɗauka sati mai zuwa.
Sai ya ɗauka sati mai zuwa.
Eh?
Za a ɗauka sati mai zuwa.
Saboda yanzu ko ai a gurguje ne za a yi shi ba za a tsaya a yi bayani.
Eh, to kaga sai a yi an kai handale, daga nan kuma sai ƴan uwa su ba mu shawara, shin a wannan za a ci gaba da yi ko kuma a'a za a nemo ɗaya daga cikin littattafan da za su ɗan koya mana addini, kasan muna dai da ƙaranci da dai sanin shi, ko irin su Ahadari ko da wasu littattafai dai wanda dai aka ganin cewa dai kila za mu iya jajjagulawa a cikinsu. To in kuma shine za a maimaita gare sati mai zuwa dai an kai addu'a, to za ku iya bayani a ciki. Wannan zaɓi ne daga gare ku. Wanda za mu aje karatu a nan insha Allah. Abinda aka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, wanda aka yi kuskure kuma Allah shi yahe muna ya gafarta mu. Dama ba iya an ji kwaba ta bakin wani malami ya ce an ji ɓanna gidanta ne, an ji kuma abin da a daidai to daga Allah subhanahu wataala ne. In akwai tambaya shi kenan, kuma babu tambaya malami ya muna addu'a. To akram kallahu.
Akarmakallah, maganar kisa.
Na'am.
Maganar kisa.
To.
Mata masu zubar da cikunansu kuma meye matsayin su? Me hukuncin su?
A ta wannan kuma gurum ne malam. Da waɗanda suka yi da waɗanda likitocin da suke ba su abin da ake ai duk matsayinsu ɗaya. Ai wannan na san ka sani Mamman Allah ai a ko a askari ai ya kawo irin wannan. Ƴan mutum 100 suka yi negotiating a kisan mutum ɗaya, dukkanin suna da kafara. To kaga ai ita mace da halin zubar da ciki ita irin ta ne. Kila sai da akwai likitan da zai tsaya kullum shi ke ba da irin wannan ƙwayoyin ko kuma allurai, shi ma yana daga bai da bambanci da ita. Don kila inda sun san ba za ba inda ba a ba su ƙwayar da ake zubarwa, kila ɗayan biyu, ko dai ba za su zubar ba, ko kuma kila su ba su hana ɗaukar shi. Ba san kila ko an gane ba.
Dogon lissafi.
Eh, amma gaskiya duk ciki da wanda ya zubar da ciki da wanda ya zubar da ya kashe mutum ɗan shekara 80, duk mutum, saboda ai ciki har ya zama halitta. A'a, kila ma ko da ake zubar da shi kila ya kai wata 5 ko 6 ko 7. To kaga in wata 6 ne ai ko aihu ana aihuwa ya wata 6, ko Imam Shafi'i ana haihuwa wata 6. Akwai wani tambaya? A to hadda magani na awar. To in ba tambaya kuma shi ke sai a yi addu'a mu tashi. To eh.
Malam, mutum ne yana da riga wacce ta ɗan wuce gwiwa, sai ya sa gajeren wando, zai iya yin sallah?
Wato ai riga shi ta wuce gwiwa kai ce. Kila ta kai haka haka idon sa ya.
Gajeren wandon da ya sa bai wuce gwiwa shi.
To amma ai riga kila har ta kai saman tafin kafa shi.
Bata kai saman tafin ƙafa shi ba. Bata ƙarasa idon sa.
To ka sai aka ce abu ya wuce gwiwa, ai kila ba maki har ya kai wannan wani. To in dai mutum zai yi sallah ne, ita dai sallah dai ai an sha faɗa dai wani kowa ya sani. A cikin wannan hadisi, hadisi ne na nake tunanin shidda. Hadisin da Nu'man bin Bashir wanda yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Ai kowa ya riga san dai abin da yake daidai, ko ba haka ba? In dai har mutum ya kasance wannan gwiwan mutum iya gwiwa, ba fa ana ne a'a wai kayan su tsaya iya gwiwa a yi sallah da su ba. A karanci dai ko ka duka kaya kuma kasance gwiwa dai taro. To kaga in taro zai iya wa iya nan ne, zai iya wa iya nan ne, amma dai mutum ya tsaya nan ba wai talaucin kana bai da su gaba da baya ba. To shi ka ai mai halar ya ce ma kusa sallah za ta kawo mutum ya sallah har tsirara, ko haka ba ko? Amma dai a yi sallah dai kaya ba su wuce gwiwa ba, gaskiya wannan sallah dai Allah dai shi yake an sa an sa, amma dai a shi a shari'a to ba ta yi ba. Amma shi an san abu a gurin Allah, wannan abin ne wanda shahi Allah subhanahu wataala. Na'am. Shikenan.
Amma akwai tambaya.
Akramuka Allah.
To kamar mutum ne akwai wata larura a jikinsa.
Na'am.
Baya iya yin azumi. Kuma ba shi da sararin da zai ciyarwa.
To gaskiya tunda kace lalura, shi ne ka san akwai wanda mutumin da ya yi kafara, ina kan karatu ne ko kwanan mai karatu ne ko wanda kafara ta kama shi, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ci ya iyauta ko aka samu ba zai iya ba, aka ce kuma ya ciyar da bayi miskine, kuma ya kasance bai iya ba, aka ba shi abu ya ce to ai shi cancanta ya shi abun. To amma dai kaga dai yanzu mu dai nan ne mun tabbatar a nan dai masallacin iya nan aka ce mutum ya kasa yin azumi, ni na tabbar ina da mutum ba ɗaya ba biyu nan bayan ba wanda insha Allah aka ce a haɗa mai abin da zai ciyar har azumi ya fita, Allah a gurin ana haɗa mai shi ba. A yanzu irin wannan ƙarni sai dai kila ƴan kamar can arewa ne ko inda talauci a ce ya kai da wahala dai abu ya kasance haka ne. Ai kila za ka zai ci bai cire kuma kila da wata babban waya ta 50,000 ko 100. Haka ya san za ka mutum ya kasa yadda koyar bai yadda koyar amma kuma da ya toce ta yaya? Amma inda talauci ne wanda Allah ya riƙe ya san talauci ne, ai kuma shi Allah ya ɗauke mai tunda talauci ne aka faɗa ko? Amma kai ka san baka son kai ma ka zama irin wannan matsayin. Eh, Allah sa mala ya fahimce ni. To alhamdulillah, lokaci ya riƙe yayi. To. Mala yi mana addu'a.